Gari ya waye dukkan dona yayewa.
Tabbas garin ya waye kuma dukan duhu ya yaye. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Gari Ya Waye.
Ya saka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
A wannan rana ta ƙarshe a wannan mako, watan ranar Juma'a kenan. Da fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, da fatar kuma za mu wani lafiya cikin shirin nan ne na Gari Ya Waye tare da Nasir Suleiman Saleh.
Amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.
Kamar yadda kuka sani, shirin Gari Ya Waye yana ƙunshe da tsaraba ƙwaya biyu a har kullum. Takaitacciyar nasiha shine tsarabar mu na farko. Daga bisani mukan zo da shirinmu na daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif a kowace rana. A yau ɗin ma dai ba mu fasa ba. Za mu je ga takaitacciyar nasihar mu daga bakin Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah masa rahama, ita kuma Allah ba ta ladan abin da za ta gabatar mana. Da fata za mu yi.
Taken wannan zama da za mu yi insha Allahu ta'ala shine aurenki hanyar aljannarki. Allah madaukakin sarki da ya halicci ɗan adam bai halicce shi don komai ba sai don manufa babba guda ɗaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah madaukakin sarki ya ce bai halicci mutum da aljan ba face don su bauta mishi shi shi kadai ba tare da sun haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Yana daga cikin bautar Allah madaukakin sarki shine abin da Allah ya aiko manzanninsa da shi na saƙonni. In an ce ki yi sam'an wa ta'atan, in an ce ki bari sam'an wa ta'atan. Dukka wannan ibada da zaki gudanar a rayuwarki ta duniya, to babban burinki shine ki samu yardar Allah madaukakin sarki. Babban kwaɗayinki shine Allah madaukakin sarki cikin rahamarsa da falalarsa ya karɓa miki wannan aiki da kika gudanar, ya saka miki da gidan aljanna cikin falalarsa da rahamarsa. Wannan shine manufa da burin da kowane musulmi mai hankali yake da shi. Dukkan garewar mutum in dai musulmi ne, in kin ce Allah ya bamu aljanna zai ce me? Amin. Ko da ya san yana aikata ba daidai ba. Yau inda zaki je ƙofar mashaya, 'yan shaye-shaye ko mashaya giya sun fito a cikin hali na maye, da zaki ce Allah ya bamu aljanna za su ce me? Amin. Saboda me? Ita ce duk wani kwaɗayi na musulmi to a kanta yake ƙarewa. Da haka duk wani musulmi mai hankali ƙoƙarin shi da fatan shi shine me? Ya za a yi ya samu wannan aljanna? Wace hanya ce zai bi ta kai shi ya samu wannan aljanna? To ki sani yar uwata, idan Allah madaukakin sarki ya azurta ki da ni'ima ta aure, to Allah ya dora ki akan wata turba, wata hanya da idan kika bi ta tiryan tiryan yanda Allah ya ce yanda manzansa suka ce, to za ta kai ki har zuwa ga ƙofar aljanna. Dalili akan haka shine hadisin da zamu ɗauka ya zamanto mana matashiya a wannan zama namu. An karɓo hadisi daga Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Wannan hadisi ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, sannan kuma ya zo a cikin Sunan ko Sahih na Ibn Hibban afwan, wanda ya rawaito shi daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Huraira radiyallahu anhu. Malamai suka ce wannan hadisi yana daga cikin hadisai dunkulallun da Allah ya azurta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da harshe na musamman, utiya jawami'ul kalim. Zai yi magana da takaitattun kalmomi, amma an tashi fashin bakin waɗannan kalmomin to za a ɗauki lokaci mai tsawo, za a ɗauki kalmomin da za a yi ta fitarwa na fawa'id a cikin maganan nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga ta dai kalmomi ne takaitattu: idan sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha. Jumla ce guda huɗu sai aka faɗi sakamakon. Kamar sharaɗi ne aka zuba, ga wasu sharuɗa guda huɗu, idan mace ta cika su to menene jawabu sharaɗin? Shine za a ce da ita ta shiga aljanna ta ƙofofin aljanna da take so ta zaɓa. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne kamar haka. Idza sallatil mar'atu khamsaha, ai idan mace ta sallaci salloli guda biyar ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya wajabta ya farlanta akan dukkan cikin rukuni ko ta kiyaye farjinta. Wa ata'at zawjaha, ta yi wa mijinta biyayya, ta yi mishi da'a, to ga sakamakon da za ta samu, za a ce da ita ta shiga daga cikin ƙofofin aljanna ƙofar da ta zaba. Da Allah ‘yan uwa ku duba ku ga wannan kyakkyawan sakamako da dukkanin wata rai musulma take kwaɗayin shi. Dukkanin wata zuciya da take fatan ta yi ingantacciyar rayuwa, ƙarshen kwaɗayinta kenan, babban burinta kenan a ce ta dace da gidan aljanna. To ga hanya nan Allah madaukakin sarki ya baki bisa bakin manzonsa sallallahu alaihi wasallama, domin mun yi imani duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya zo mana bisa ingantacciyar hanya to gaskiya ne, wahayi ne daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. To bari mu ɗauki waɗannan gaɓoɓi na wannan hadisi mai girman gaske a gurin kowace musulma, mu ga menene abin da malamai suka faɗa suka tattauna na abin da mace ya kamata a ce ta siffanta da shi domin kasancewarta mace ta sunna da gaske, saboda kwaikwayonta da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma kasancewarta mace wadda take neman rahamar Allah madaukakin sarki da samun dacewa da kyakkyawan sakamako, wato gidan aljanna. Manzo Allah ya fara da maganar sallah saboda girma da tsananin muhimmancin da sallah take da shi a gurin musulmi, da girman sha'anin da take da shi. Sallah a gurin musulmi kai ka ce kai ne a gangan jiki. Inda za a ce ga wani mutum yana tafiya babu kai, yaya za ki halartu a kwakwalwarki? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Za ki ga wata dabba babu kai sai kin ga abun bambara kwai. Ina jin ko yara ne suke kallon katun, aka nuno halitta a ce babu kai, sai yaro ya gan shi wani iri daban, saboda kai shine cikar halitta. To kamar a ce sallah a gurin musulmi ko a cikar musuluncinki kamar gangar jiki ne da kai, babu kai to babu cikar musuluncinki. Sallah ginshiki ce, ruhi ce ta addinin musulunci, ta yanda daga zarar an ce ga wannan mutumin ya musulunta, to abu na farko da yake hawa kan shi yanzu yanzu alal fauri, babu jinkiri babu jinkirtawa, shine mai sallah. Za a nuna mishi ya zai yi ta saboda yanda take da girman haƙƙi. Na daga cikin abin da zai nuna mana girman sallah da falalarta da fa'idarta ga mai kula da ita. Abu na farko, sallah ita ce ɗaya ɗayar ibadar da Allah madaukakin sarki bai yi wahayinta daga sama an sako da ita ƙasa ba. Bal sai da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ɗauke shi daga birnin Makka zuwa Baitul Maqdis, aka ɗauke shi daga Baitul Maqdis zuwa sama, ya je ya karɓo ta saboda girman muhimmancinta. Ita ce rukunin da a rana daga budowar rana ko daga wayewar gari zuwa dare so biyar za a maimaita ta. Banda wannan babu wani rukuni da ake maimaita shi haka a cikin rukunan musulunci. Sallah yinta akan lokaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wasafta shi da aiki ne na alkhairi. Domin an rawaito hadisi da wani sahabi yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani aiki ne wanda yake mafi alkhairi da zan yi? Sai ya ce mishi Sallah akan lokacinta. Mu sani cewa sallah alama ce ta imani, alama ce da take tseratar da mutum daga halatta jininsa. Allah madaukakin sarki ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Lokacin da ya umarni da a yaƙi mushrikai, sai ce idan suka tuba, fa in tabu wa aqamu salata, da sallah ya fara, sun yi tuba, to menene alamar farko da za a gane tuban su a zahiri? Shine me? Sallah. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da a kula da ita, hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsare lokutan sallah. Allah lokacin ma karan kansa ce maka aka yi ka tsare shi. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzansa wa aqimis salata li dhikri. Dukka waɗannan dalilai ne da suke nuna cewa ne sallah tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, ba a duniya ba, a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa sallah ita ce abu na farko da za a fara yi mawa ɗan adam hisabi a kansa. Idan sallar ki ta daidaita, sallar ki ta zamanto ingantacciya, babu naƙasu, babu tasgaro a ciki, to ana sa rai sauran ayyukan ki ma za su inganta, za su zamanto babu naƙasu, babu tasgaro a ciki. Kai ko da an samu, tunda wannan ginshikin, wannan tubali mai ƙarfi, wannan tushe ya zamanto ya cika, to ana sa miki rai da samun dacewa da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. A cikin tsayar da sallah, ‘yar uwata, ki sani akwai wani take, wani kambe da kika ɗauka kika ɗora wa kanki na samun nasara da rabautar rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki da ya yabi bayinsa muminai ya nuna cewa sun dace, sun rabauta. Qad aflaha almu'minun. Allah ya ce bayinsa muminai sun rabauta. Mecece sifar su ta farko? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sune waɗanda idan sun tashi yin sallah to suna yin khushu'i a ciki. Ma'ana ba sa raba hankali, ba sa zancen duniya, ba sa jinkirta ta akan lokacinta, ba sa tozarta ta. In sun tashi da gaske suke yin sallan nan da zuciyarsu. Rukun sallah a rayuwarki haske ne. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, as-salatu nurun, sallah haske ce. Da haka in kika yi riko da sallah a rayuwarki, a gidan aurenki, to ki ɗauka cewa kin yi riko da wata tocila ne wadda za ta riƙa haska miki rayuwar aurenki ta zamanto mai kyalli da walwali da za ki ji daɗinta. Haska sallah da muke gani dalili ce ko sila ce mai girman gaske na samar da nutsuwar zuciya da yalwar ƙirji da kwanciyar hankali. Ko da wani abu yana damun ki, sai Allah ya baki nutsuwa da kwanciyar hankali akan wannan abu. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ya ce wa manzansa, mun sani cewa zuciyarka tana shiga kunci na irin maganganun da suke furtawa na rashin adalci, na rashin girmama kadarinka, na rashin imani da kai. Menene maganin? Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin. Kayi tasbihi, kayi godiya ga Allah, wa kun minas sajidin, ka kasance cikin bayan Allah masu sujjada, masu yawaita sujjada. Malamai suka ce a nan sujjada a nan gurin tana nufin sallah, domin mutum ba zai zo ya kama sujjada haka nan ita kadai ba. Kuma nusus na shari'a sun nuna cewa a wurare daban-daban idan Allah ko manzansa suka ambaci sujjada, to suna nufin sallah din ne gaba ɗaya, kamar yadda wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tambaye shi, ya Rasulullah, ya zan yi in samu kusanci da kai a aljanna? Ya zan yi in kasance cikin ƴan fadarka, cikin ƴan tawagarka a gidan aljanna? Sai ce fa a'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Ka yawaita yin sujjada, ma'ana ka yawaita yin sallah. Da haka yawaita sallah ko kula da sallah yana daga cikin abubuwan da zai gadar miki da nutsuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaskata, ya yi aiki da wannan abin da Allah madaukakin sarki ya mishi umarni da shi, domin idan al'amari ya cuɗe yakan yi kira da Bilal, arihna bis salati ya Bilal. A cikin sallah ake samun nutsuwa, ake samun kwanciyar hankali da yayewar damuwa. Sallah tana daga cikin manyan abubuwan da za su kautar da ke daga bata da sha'awa da ƙawatawa na shedan da ruɗi na rayuwa da bin son zuciya.
Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah madaukakin sarki ya nuna cewa sallah tana daga cikin dalilai, manya-manyan dalilai da za su hana mutum fadawa zuwa ga aikin alfasha da munkari. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya shafi matsayi na sallah da irin falalarta da amfanin da take da shi a gurin mutum tun a rayuwarsa ta duniya kafin ma a zo maganar ranar gobe kiyama. To amma fa duk da wannan falala da girman sha'ani da sallah take da shi, sai ki ga wasu mata suna wasa da sha'anin sallah akan abin da duk girman amfaninsa to bai kai wannan sallar ba. Haka ne ko ba haka ba? Wata ma ba ya magana wani abu mai muhimmanci ba. Girki idan tana yi ba za ta iya katsewa ta yi sallah ba. Wata kallo idan tana yi na TV, za a kira sallah tana jira, kai bari sai an fita talla, sai ta tashi ta sauri ta je ta burbura alwala nan da nan nan da nan ta yi sallah ta da ta ci gaba da kallonta. Wata kar ta tashi a yi babu ita sai ma an gama tukunna lokacin sallan nan yana nan ko baya nan, ina ita dai sai ta kai ga manufar da take so ta cimma. To ki sani tun daga nan gurin kin yanki tikiti na matsala a cikin rayuwar aurenki. Kina so ki rayuwar aure mai daɗi, to abu na farko da zaki kula da shi shine me? Ibadar sallah. Domin a cikin ƙaurace mata ko rashin kula da ita ko wasa da ita, to akwai alƙawari na Allah cewa zaki rayuwa mai kunci da rashin daɗi.
To masha Allah, a gaida Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam, da fatar Allah ya amfanar da mu kan abin da muka ji ya kuma ba mu ikon kiyayewa. A Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, Farfesa kenan, yana cewa Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. 08036138569. Lamba kenan da za ku shigo domin tofa albarkacin bakinku a wannan shiri na yau. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da
An tayi lafiya.
Ahiya lau, alhamdulillah.
Amma dalla. Kana magana da Sojelo direban tifa da ke nan Itoya.
Sojelo, barka da shigowa, da fatan an tashi lafiya.
Yawwa, barka da ta mun yi malama abin da ta faffaɗa mana a ciki.
Masha Allah.
Kuma Allah ya saka mata da alheri.
Amin amin.
Gaskiya gidan rediyon nan naku yana yawan faɗakar da mu sosai, kuma haka muke so dama mu samu wanda za su rinka faɗakar da mu, suna tunatar da mu abubuwan wanda ko da mutum ya manta ma, Allah na tuba ka in yana sauraron gidan rediyon ku zai Allah ya zai abun nan din shi.
Masha Allah.
To ni dai ina yi wa malama Allah ya saka mata da alheri, Allah kuma ya saka mata basiran yadda za ta faɗa mana gaskiya da gaskiya aka sani a Qur'ani, wanda ba su sani ba in suna taro gidan rediyon naku su ji abun ake faɗi tiran-tiran.
Gaskiya ne.
To muna alheri, Sojelo ne direban tifa da ke nan
Muna godiya Sojelo, da fata za ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka ka dai, ya aiki.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Tana magana da Murja Bala Galadi Makudan, ina kira daga nan Kurundumar Wan.
Hajiya Murja, barkan ki da haka, da fatar kin
Lafiya lau, mun ji nasiha. Nasihan malama, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ka ba mu ikon ɗaukan wa'azuzzukan da ake ma alkhairi, mu gane wannan alkhairi ne mu ɗauke shi, wanda yake sharri ne mu guje shi.
Amin amin.
Allah sa a tashi lafiya.
Muna godiya Hajiya Murja. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
An tashi lafiya, gajiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Ya aiki, a ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Alo, ina ji, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna tare da Maman Basira unguwar Madina.
Maman Basira unguwar Madina, da fatar kin saurare ni
Mun ji nasihar malama, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji.
Amin amin.
Allah Ubangiji ya shirya mana zuciyarmu, Allah Ubangiji ya shirya mu kan hanya madaidaiciya, domin duk abin da malama ta faɗa haka ne gaskiya baya. Yawancin mata gaskiya haka ne abin yana faruwa. Ubangiji Allah ya shirya mu kan hanya, Allah Ubangiji ya gyara mana zuciyoyinmu, da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya Maman Basira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa cikin shirin gari.
Barka da safiya, barka da juma'a.
Barka kare, da fatar an tashi lafiya.
Lafiya kalau, ya juma'a.
Alhamdulillah.
Sunana Idris Abubakar Sarkin Makafin Nasarawa.
Barka da shigowa mai martaba sarkin
Na maka fatan alkhairi. Nasiru ne ko?
Eh, Nasiru ne.
Nasiru Salisu Wando ne ko kuma Nasiru wancan ne?
Nasiru Suleiman Sale.
To ya gida ya jama'a aiki.
Alhamdulillah.
Barka bari.
Masha Allah, barkan ka dai.
Na ji nasiha malama.
Masha Allah.
Allah ya sa ya mayaki da abin da muka ji.
Amin amin amin.
Na muka fatan alheri.
Muna godiya sosai, gaisuwa ga mutanen Nasarawa baki ɗaya. Da fatan za ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwa Umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Barka da safiya.
Barka ka dai. Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah, kana tare da likita daga Gora.
To malam likita, barka da warhaka.
Da gaskiya mun ji nasiyar malama, gaskiya abin da ke fuskantar matasan mu kenan maza mata game da abin da ya shafi ma'ana lokacin sarki. Za ka ga mutum yake da yara sama da biyar, shida, huɗu, kaga lokacin azahar yana zaune, la'asar yana zaune, magariba idan yana zaune. Matan ma kai ba ka yi, balantana ka je ka tsawala matan ka ta yi, kai ba ka yi. Kuma sannan na biyu, wa'ansu ba sa yi sai dai ranar juma'a, idan ka fi sallan juma'a to alhamdulillah, sai kuma wani sati kaga kan din ba daidai ba ne. Mutane mu ji tsoron Allah, wannan sallar don shi Allah ya halicce mu. Mutane mafi yawanci mu suke sakanci, wayansu kuma zaka suna ƙoƙarin sallan din su kuma ba sa tambaya kan abin da ya shafi sallan din, sai ga mutum zai lokacin sallah ya je sallah, wani zai ka zo ka tambaye su wayansu abubuwa da dama bai san su ba, kaga ka din kuskure ne. Ya kamata ya zama mutum zai ibada to ya nemi sanin ta gwargwadon fahimtar da Allah ya fahimtar da kai kake amfani da wannan. Alhamdulillah. To don Allah don annabi mu gyara, mu ji tsoron Allah. Ibadan nan fa ba don wasa ba ne. Yanzu da ce mutum idan zai je neman aure a tambaye a ce masa ba za a ba shi aure sai an tambaye shi sallah a kan lokacin, ya ce eh sallah yake a kan lokaci a kullum yau, sannan tambaye shi abubuwan da ya shafi sallah, idan aka tambaye shi zai bayar da ansa a hana shi wannan auren. To gobe daga can ya littafi yana je makaranta yana tambayar malam a to amma idan mutum zai yana da kuɗi ko sallah yake ko bai sallah baya yi, ɗauki mata ba shi haka wajen ta matan da za samu mata mai addini a ta haɗa ta da wani namijin da ba ruwan shi da sallah, ko kuma wani namijin din na shi kuma mai kula da ibada, a ɗauki yarinya wani ba ta san komai na addini a ɗauki. A san za mu gyara, la saka maka da alkhairi, da fatan za ka tashi lafiya.
Godiya ga likita, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. To wannan ya katse. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Kana magana da Ali ɗan kare kare ne daga Jiwa Abuja.
Ali ɗan kare kare.
An tashi lafiya, ya kwanan iyali?
Alhamdulillah.
Da sannu fa.
Barka da shigowa, da fatar ka saurare
Abin da zan ƙara faɗakarwa mutane ko?
Na'am.
Wato wai shin idan da ka saduwa da idan da ka abin nan da Ubangijinka, idan ba ka da tsarki, ta yaya za ka yi ka kankare shi ma tukunna na farko?
Idan ba ka da tsarki?
Ba ka sallah, ba ka salatin annabi, ba ka tsarki jikinka, to ta yaya za ka yi ka nemi abu a wajen Ubangiji kuma ka nemi biyan buƙata, duk da ma dai shi Allah subhanahu wata'ala ghafurur rahim ne. Yakan iya biyawa kafiri kuma ya biyawa mumini kuma ya biyawa musulmi ya biyawa arni.
Gaskiya ne.
To amma ya kamata a ce har a kira sallah a zahar da asar, duk lokacin fara aka ce Allahu akbar, Allahu akbar,
Kamar mota ce fa, in za ka yi tafiya ka tada ita tana steam, tana kunne. Kaga a nan ne za ka iya sanin cewa ko da lafiyanta ko ba lafiya.
Haka ne.
To haka ibada yake. A duk lokacin da aka ce Allahu akbar, shi fa Ubangiji ne fa da kansa yake kiran ku domin ku zo ku samu falala a gare shi, domin ku zo ku samu ɗaukakuwa da karɓuwa, ku gyara wajen komawan ku gobe.
Gaskiya ne.
Mu mafi akasari wallahi mata da za ka ga ba sa yawan ibada ko an samu sakaci daga gida ne. An sa son rayuwa a zuciya.
Na'am. Na'am.
Haka gaskiya mafi akasarin an zub da tafiya tun daga baya ne.
To da fatar.
Yanzu misali yau yarinya bata san da ta yi ibada ba, bata san daɗin da ta karrama kanta ba, ta yi hail ta yi jini, ba ta san yadda ta tsarkake kanta ba. Kai ka je ka ɗauki janaba a cikin ka, baka san yadda ka yi ka zo ka tsarkake kanka ba. To in dai baka san yadda za ka yi wannan, tara ka je ka bauta wa Ubangijinka.
Gaskiya ne, akwai matsala.
Gaskiya ina faɗakarwa da 'yan mata da samari da 'yan uwa, dan Allah su tashi a nemi ilimi. Ilimi shi neman shi ba baya ƙanƙanci kuma bai da girma.
To da fatar Allah ya ba mu.
Yau idan kai da ilimi ya barka na kwana ɗaya, to ya barka da na sati ne. Idan ya barka na sati ɗaya, ya barka da na wata ne. In ya barka da wata, ya barka da shekara. Ubangiji Allah sa mu dace.
Amin, muna godiya ɗan kare kare, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da Radio Garkuwar Umma kan mita 105.9 cikin shirin nan ne na Gari ya Waye tare da Nasir Suleiman Sale.
Allah sa mu dace.
Yanzu za mu tafi shirinmu na biyu a ciki watan daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Yare Na Addini Na, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawala Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Zubaida da Naja'atu suna zuwa Islamiyya. Ranar da babu Islamiyya, ranar Alhamis, sai su zauna a gida da mahaifiyarsu Lariya, wacce suke kira da Goggo, tamkar wasu ƙawayenta. To a yau za mu ci gaba. Sai su zauna a gida da mahaifiyarsu Raliya, wacce suke kira da Goggo, tamkar wasu ƙawayenta, su yi labari, su yi dariya, su tafa. Haka Suhaib ma yake zama da mahaifiyarsa ya yi ta hira, wasa da dariya. Sai dai son girmansa ya yi yawa, bai cika zama da ƙannansa Naja'at da Zubaida ya yi hira da su ba. Wani lokacin idan 'yan fara'ar ba sa kusa, ko kallon su ya yi, sai su hau makyarkyata, su yi wuf su shige ɗaki. Amma wasu lokutan yakan yi hira da su, amma yana taka musu birki idan ya ji hirar tasu ta fara shiga raini, yayin da ya fi yin wasa da 'yar haja, saboda dariya take bashi. Bayan ƙauyancin da ya addabi halinta, ga ta riƙon kaka ce, saboda haka taɓar gazarta take ta yi yawa. Fargabar Suhaib da mahaifinsa ɗaya ita ce a zaman Imam da su Naja'atu sun san dole sai Imam ta fuskanci wariyar launin fata, don sai sun haɗe mata kai su biyun sun ware ta, duk da sa'anni ne su duka uku. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, Naja'atu da Zubaida sun sha yi wa ƙawayensu halin ko in kula. Ba ku dame mu ba, kanmu kawai muka sani, ba mu san ku ba. Duk wata ƙawar da ta raɓe su sukan share ta har ta gaji ta kama gabanta. Kansu a haɗe yake su biyu, ba sa son su samu ta uku. Haka kuwa aka yi, suka ware Imam suna wani kaf-kaf da junansu, ita kuma tana bin su. Idan suna hira su ta zo ta zauna to ta tsoma musu baki, idan aiki suke yi ta zo ta sa hannu su yi tare. Suhaib ya sa ido sosai yana kula da yanayin zamansu. Ya gane abin da ke faruwa, bai wata wata ba ya kira Naja'atu da Zubaida ɗakinsa. Ya ja musu kunne sosai, ya musu faɗa. Ya ci layan muddin ba su canja halinsu ba, sun ja Imam jikinsu tamkar ‘yar uwarsu, ƙawarsu, to lalle sai su guji hukuncin da zai yanke a kansu. Ko tantama ba su yi a zuciyarsu, sun san zai aikata.
Abin da ya ce zai yi musu in har suka kuskure gargaɗinsa. Suna daurewa suna jan Imam a jikinsu ba don sun saba da ita ba, sai don dolen da yaya Suhaib ya yi musu. Ko da suka fara zama da Imam sai suka ji sun fara santa har cikin zuciyarsu, saboda Imam mutum ce mai tsananin daɗin zama, mai haƙuri, mai fara'a, ta san me take faɗa, mai son aiki, ga tsananin ladabi da biyayya, bayan tsantsan ibada ta riƙe addininta. Ba su Naja'at kaɗai ba, har su gwaggwa da babansu nan da nan suka ji Imam ta shiga ransu saboda waɗannan kyawawan ɗabi'un. Inda ta fi burge babansu shine tun da Imam ta zo gidan nan ya huta da bugun ƙofar ɗakin su Naja'at da asuba kafin ya zo ya tashe su, sai ya tara Imam ta tashe su tuntuni har sun yi sallah. Haka kuma take zama ta buɗe Alkur'ani ta yi ta kwarara karatun Alkur'ani da ƙira'ar ta da muryarta mai daɗi har garin Allah ya waye. Dole su Naja'at suka fara koyi da ita. Goggo kuwa Imam ta ƙara shiga ranta saboda rashin son jikinta. Akwai aiki ko an hana ta bata hannuwa, kafin su ankara ta gama aikin gidan kakaf, har aikin da ba sa yi kullum Imam ta ƙirƙiro shi, kamar cire yana da wankin banɗaki kullum. Su Naja'atu sun yi farin ciki da zuwa Imam gidan nan saboda hutawarsu kawai suke yi. Ko goggo ta kore su ta ce su zo su taya Imam aiki, sai ita Imam ɗin ta hana su, ta ce su bari kawai za ta yi. Ko kuma idan tana gudun kada goggo ta yi musu faɗa, sai ta ce su nemi waje su zauna su dinga yi mata hira tana aikin. Nan da nan suka ji sun shaƙu da Imam. Matsalar ɗaya ce wacce take kawo musu illa wajen ƙara shaƙuwa da juna, ita ce Hausa. Bata ishi Imam ba, tana so ta faɗi wani abu da yawa da yaren Hausa bata san shi ba. Haka idan suka faɗa mata bata cika ganewa ba. Harshenta ya fi kama da na Fulani, wani lokacin ka ji kamar Larabci ne ya fi yawa a bakinta. Hausa dai kaɗan-kaɗan take yi. To inda Allah ya tarfawa wannan matsalar tasu ta bambancin yare ruwan sanyi shine daga baya sai Imam ta fuskanci goggo tana jin Fulatanci, ita ma ashe Fulatanci ne yarenta, sai suka fara yarawa. Sannan sai suke turanci tsakaninta da Zubaida da Naja'atu da Suhaif. Babansu kuma da ya fuskanci tana jin Larabci sai shi ma suke yarawa, duk da ba zai iya doguwar hira da ita ba sosai da Larabci bai kware ba, to fa yare ake zubawa a gidan nan kala-kala. Suhaif yayi Imam ta saki jiki da shi su saba su dinga hira, abu ya faskara, ta ƙi yarda su saba. Kunya ce da ita sosai, daga gaisuwa babu abin da take ƙara ce masa, sai dai idan ya yi mata tambaya ta amsa, ta miƙe ta shige ɗaki. Saboda ita ne ma ya fara zama da ƙannensa yana hira. Idan ya zo ya same su suna hira, amma ɗif zai ji Imam ta ɗauke wuta, ta daina zuba labari, ta hau gyara mayafi, tana tura gashin kanta a cikin ɗan kwali. Idan ta sunkuyar da kai ƙasa ba za ta ƙara ɗagowa ba ta kalle shi, balle su yi hira. Bayan zuwan Imam da wata guda, sha'awarta na shiga makarantar Islamiyyar su Naja'at da Zuraida, bayan sun shaida wa shugaban makarantar cewa za su kawo sabuwar ɗaliba, ya ce su biya mata kuɗin wata sai ta fara zuwa. Imam da Zubaida da Naja'at suna tashi da sassafe su yi aikin gida, su yi wanka, duk da ba kayan makaranta uniform suke sakawa ba, sai su saka manyan hijabansu. Wani lokaci Iman takan saka katuwar niqab ta rufe fuskarta. Su ɗauki jakar littattafansu su tafi ajinsu ɗaya, kasancewar nan ne ajin manya waɗanda suka yi nisa sun sauke Alkur'ani tuntuni, hadda ake koya musu. Da aka gwada Imam don a san wani aji za a sa ta, sai a suka ga Imam har ta wuce 'yan manyan ajin saboda ta yi nisa sosai a hadda. Haka a fannin hadisi da sauransu, tunda babu aji na sama da na suna Ja'at, sai suka saka ta a ajinsu. Imam ba ta wasa da karatunta, akwai hazaƙa a gida da makaranta. Ko da yaushe ka ganta da littafinta a hannunta tana karantawa idan ba ta da aiki. Haka take ƙara koya wa Zubaida da Naja'at inda suka kakare. Goggoma ba a barta a baya ba, ta yarda da hankali da natsuwar Imam, don haka take zama da Imam tana koya mata karatu Alkur'ani.
Yau Alhamis babu makaranta, bayan duk sun tashi da asuba sun yi sallah kamar yadda 'yan makaranta suka saba, sai kowace ta zauna akan abin sallarta ta buɗe alkur'aninta tana karantawa har sai da gari ya washe. Naja'at da Zubaida suka gyara shimfiɗa suka sake kwantawa suka buɗe wani sabon barcin da ba sa samun yi saboda makaranta. Imam ta miƙe ta fito tsakar gida don ta gaishe da baba da goggo, sai ta ji tsit babu kowa, da alama dai sun koma barci. Ta juya za ta koma ɗaki sai ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Tana juyowa sai ta ga baba ne ya fito daga ɗaki ɗauke da wata baƙar leda a hannunsa. Ya yi wanka ya yi kwalliya yana ta ƙamshin turare. Ta yi sauri ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi cikin harshen Larabci. Ya amsa mata cike da fara'a ya shaida mata yau Kano zai je, sai gobe zai dawo. Idan suna ja'a sun tashi ta faɗa musu ya wuce. Ta amsa masa da to, sannan ta yi masa fatan Allah ya kiyaye hanya. Ya fita, ita kuma ta koma ɗaki ta cire hijab da doguwar riga baka da ke jikinta, ta ɗaura wani tsohon zaninta wanda ta mayar da shi na aikin gida, ta sanya wata yololuwar riga fara t-shirt, ta ɗaura ɗan kwali ta fito tsakar gida don fara aikin gida. Tsakar gida kaca-kaca saboda sun sha hirar dare, an ci gyaɗa an sha rake, duk an zubar a tsakar gida. Kwanukan da aka ci tuwo ne a gwatse a tsakar gida, wasu a kicin, wasu kuma an kai su wajen wanke-wanke kusa da rijiya. Iman sarkin tsafta tsayawa kawai ta yi tana kallon tsakar gidan saboda mamaki da takaicin da ya dame ta a zuciyanta. Tana faɗin, dama haka muka yi da tsakar gidan nan jiya da daddare a duhu ban share ba, yanzu a dattin nan muka kwana, ga babban abun kunya a haka baba ya fito ya ga tsakar gidan nan zai ce ba mu da amfani a gida. Ta rasa ta inda za ta fara, wanke-wanke za ta fara ko shara. Sai ta tsayar da shawarar ta haɗa kayan wanke-wanke ta fara share tsakar gidan da kicin. Haka kuwa aka yi, ta share gidan ral, abinda da siminti ya fito ya yi tas, ko tsinke ba ta bari ba, ta tattara ta kwashe. Sannan ta ɗauko kujera da omo, bayan ta jawo ruwa a rijiya ta zauna ta fara wanke kwanukan da suka bushe da tuwo miyar kuka. Suhaif ne ya dawo daga rakiyar mahaifinsa, ya raka shi har bakin titi. Ya hau mota sannan ya dawo gida. Yana sako kai cikin gidan sai ya hango Imam zaune tana wanke-wanke, kanta a sunkuye a ƙasa. Bata gan shi ba, kuma ƙaran kwanukan da take wankewa ba su barta ta ji motsin shigowarsa ba. Ya tabbata Imam ba ta zaci zai shigo a daidai wannan lokacin ba, kuma ba ta zaci yana kallonta ba, da tuni ta ruga ɗaki ta sako hijabinta. Ba za ta zauna da ɗamammiyar rigar nan a gabansa ba, saboda ba ta buɗe ko wutsiyar gashinta a gaban wani namiji, domin ta san addininta, ta san darajarta na ya mace da kunya. Da ya tabbatar bata gan shi ba sai bai bari ta gan shi ba, ya ja da baya a hankali ya koma wani ɗan ƙaramin windo ya tsaya yana leƙenta, domin yana kokonton ko ba ita bace ba ma, saboda shi har yanzu bai ma ƙare mata kallo ba balle ya santa sosai. Tsakanin shi da ita ya ganta a lulluɓe cikin hijabi ta durƙusar ta gaishe shi, wani lokacin ma fuskar ta a rufe da niƙaf da safe. Ya san fara ce amma bai ɗauka tas-tas kamar haka ba. Ya ƙurawa fuskar ta ido yana kallon hancin ta ɗoɗar, ga wani lumshashen ido mai ɗauke da baƙar ƙwayar ido dara-dara, gashin gidanta masu taushi a kwance ɗoɗar, baƙi ƙirin, bakinta ƙarami daidai ita, ga loɓawar kumatu, ko magana take balle ta yi murmushi ko dariya, ga wata ‘yar siririyar wushirya a tsakiyar fararen hakoranta. Fatar jikinta a kallo ce, farinta mai kyau tas da ita, kama daga fuskarta har tafin ƙafarta jawur da ita. Suhaif ya shiga tunani a zuciyarsa, anya kuwa wannan ba 'yan Larabawa ba ce? Kai dole ruwa biyu ce, ko uwarta ko ubanta a samu Balarabe.
Tana da tsananin kyau wadda ko a mata sai sun tsaya sun kalle ta sun ƙara kallonta, balle namiji. Suhaif ya nisa a zuciyarsa ya ce, lalle dole ki ɓoye wannan kyawun naki, saboda mu a nan ƙasar baƙaƙe za ki zame mana tamkar wata zinariya a bakkallo a bar sha'awa, wanda kowa yake fafutukar tara kuɗi ya mallaka, domin zinari abin ado ne ga mata, kadara ce ga ɗa namiji, shi yasa kowa yake son ya mallake shi. Allah ka bani Imam, Allah ka sani ina son Imam tun ranar da na fara ganinta har cikin raina. Dan kwalin kanta ne ya silmiye zai faɗi, duk da hannunta da baƙin tukunya ta yi ƙoƙarin sa bayan hannunta ta dafe ɗan kwalin don kada ya faɗi, abin ya ci tura. Kasancewar yana da tsantsi sai ya silale ya yi ƙasa, yayin da idanuwan Suhaib suka dira akan wani lallausan gashi dogo baki wulik. Ya sake multsike idanuwansa yana kallo. Gashi ne dai Suhaib, ba ƙarya idanunka suke maka ba. Ta lunkuɓe gashin ta tufke shi, bai san iyakarsa ba, amma ko ba a faɗa masa ba ya san zai taɓo gadon bayanta. Gashin kanta ba shi da alaƙa da na baƙar fata, daga gani wannan tsatson jajaye ce, Suhaib ya faɗa a ransa. Dole Imam ta haɗa jini da farar fata, ko uwa ko uba, amma bari musaba zan bincike ta a hankali. Ko da ta miƙe tsaye ta ɗauki kayan da ta wanke, tana miƙewa kicin sai Suhaib ya bi ƙira da dirin jikinta da kallo. Wai Allah ya yi halitta, an ce mutum tara yake bai cika 10 ba, ko ina ita ina aka raga wannan mai madaidaicin tsawo ce, ta fi ƙiba daga ƙugu, daga sama siririya ce, ƙafarta a bar kallo ce saboda an yi mata shape mai kyau, wanda shi ya taimaka wajen ƙara dirar jikinta. T-shirt ɗin da ke jikinta ba ta da kauri, don haka ta sake fito da cikar ƙirjinta. Ya ja dogon numfashi ya shafa ƙirjinsa ya faɗa a bayyane, Allah ka bani wacce nake gani yanzu, ka sa ta so ni kamar yadda nake santa. Bayan ta gama kwashe kayan wanke-wanken sai ta zo ta wanke bakin da ke hannunta da ruwa mai kyau da omo, sannan ta ɗauki ɗan kwalinta da ke ƙasa a cikin ruwa ta kaɗe ta ɗaure kanta. Ta ɗauko tsintsiya da ruwa da omo ta fara wanke wajen. Ya ji zuciyarsa ta hau dukan uku uku saboda ya sake sarƙewa da son abun da ba lallai ne ya samu ba, sai ya shiga tausayin kansa kamar ya rushe da kuka. Ya sa hannayensa biyu a aljihu ya jingina goshinsa a jikin bango, ya rintsa idanuwansa yana zulumi da takaicin ta yaya ma zai saba da Imam balle ya samu soyayyarta, yarinyar da ko haɗa ido sau ɗaya bata yarda sun yi ba, zaman minti 3 ba ta yarda su yi magana, jimla 5 bata taɓa yi da shi ba. To yaya zai yi? Yana tambayar zuciyarsa, yana tambayar kansa. Motsi ya ji a bayansa, ya juyo da sauri sai ya ga Imam ce ɗauke da tsintsiya a hannunta, ɗaya hannun kuma ɗauke da abun kwashe shara da ƙanzo a ciki. Ta zo za ta zubda a abun zubar da sharar da ke ajiye a zauren. Saboda tsananin firgita Imam ta zubar da abubuwan da ke hannunta. Ya sake zara waɗannan manyan idanuwan nasa ya kalle ta, sai ta ji wani abu yar a cikin jikinta, ta ji kamar an tsikare ta. Hankalinta ya tashi, yau wanda take tsananin kunya da jin nauyinsa ya ganta a haka. Ta fisgo ɗan kwalin kanta tana so ta rufe jikinta, je ta ji ta tuje gashinta ya zubo a fuskarta da bayanta. Yaraf ta fara ja da baya. Yana kallonta ya durƙusa a hankali ya ɗauki tsintsiyar da abun kwasar sharar ya fara tattara ƙanzar da ta zubar a gabanta. Sai gabanta ya faɗi, tana gudun ko ta yi laifi ta zubar da ƙanzo yana kwashewa. Ta hau in ina ta ce, "I am sorry." Ya sakar mata wani lallausan murmushi ya girgiza kai ya ce, "Ba mishkila, tafi kawai." Abinda ya bashi mamaki sai ya ga ta yi masa murmushi, ta duka ta ce, "Thank you." Ta sunkuyar da kai ƙasa ta juya ta tafi. Ya ajiye tsintsiyar da abin kwasar shara ya zo ya jingina a jikin ƙofa yana kallon yalo-yalon gashin nan nata har sai da ta shige ɗaki, sannan ya dawo ya kwashe ƙanzon da ya zube ya shiga ɗakinsa ya kwanta tamkar ba shi ba. Ba shi da laka a jikinsa, Babu abin da yake hanguwa idanuwansa da zuciyarsa sai Imam. Tun daga wannan rana Imam ta sake ƙara jin kunyar Suhaif, sai ƙara gudunsa take. Haɗuwa ta yi musu wuya, sai wasan ‘'yar ɓuya suke, inda in dai ba ƙure mata yayi ba, ba ta yadda ta tsaya su gaisa. To masu sauraro, a nan zan tattare muku tabarman wannan shiri. Duba da lokaci yana ɗaga mana hannu, kar ku manta shirin daga marubutanmu kuke sauraro, inda muke karanta muku littafin Yare na Addini Na, littafin Jamila Umar Tanko. Ni Zainab Yawala Sharif da na gabatar nake cewa mu kasance da ku a wani shirin.
To masha Allah, a gaida Zainab Yawale Sharif cikin shirinmu na daga marubutanmu, da fatar kuma akwai abin da muka amfana da shi cikin wannan littafi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Barka ka dai, da fatan an tashi lafiya.
Wannan da asuba. An ta lafiya Allah ma Nasiru, kana magana da Usman ne sai da makwaɗan jihar Kano.
Malam Usmanu, barka da warhaka.
Yawa, mun ji nasiyan malama.
Na'am.
Kuma mun ji daga marubutanmu.
Masha Allah.
To Ubangiji Allah saka da alkhairi, wannan littafi dai mun fara jin in Allah da Allah nuna mana ƙarshen kuma yanda za ta kasance.
Amin amin.
Eh, ma Nasiru, ina muku fata alkhairi, a tashi lafiya.
Muna godiya Malam Usman.
Eh, Allah ya sa mu sallar Juma'a lafiya lau.
Amin amin Malam Usman, da fatan za Da mu Allah ya sa.
Allah sai an jima.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka ka dai, ya aiki.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Da kun ji littafi.
Masha Allah, barka.
Ni shawaran da zan bashi shi wannan da yake son wannan yarinya.
Na'am.
Shi ne ɗan mata ‘'yan kyaututtuka jefi jefi.
To.
Tun daga nan za ta gane ai yana son ta, ta gaba zai samu daman yadda zai iya dinga magana da ita.
Gaskiya ne.
A tashi lafiya.
Muna godiya sosai, da fata za ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar kuma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Na Malam Muhammad Nasiru, barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Barka ka dai, da fata an tashi lafiya.
Lafiya kalau, ya juma'a, ya ibada.
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya ƙara jagoranci.
Amin amin.
Ubangiji Allah ya samu dace.
Amin amin. Muna
To na ji littattafa dai kamar da dai har kullum ake karanta mana littafi muke jin karuwa da kuma akasin haka. To Ubangiji Allah ya sa karuwa ciki mai amfani da ita. Akasin haka kuma Allah ya tsare mu da shi.
Amin amin.
Littafi ne ya fara nisa, tafiya ta dan fara nisa domin mun fuskanci kusan ina isa gaba.
Gaskiya ne.
Eh, to amma dai yanke hukuncin ina littafin nan ya sa gaba kaɗan, to ina ganin ba.
Sai a hankali.
Sai dai mu bi ku a hankali a hankali, inda nisan kwana za mu ji inda ƙarshen su zai kare.
Gaskiya ne.
Da fatan Allah ya haɗa mu da alkhairin da yake cikin wannan littafi, kuma Allah ya sa mu wani lafiya.
Amin amin.
Da fatan duka za mu yi juma'a lafiya.
Amin, muna godiya
Eh, ina gaida masu gabatarwa daga mai sunan da harai shine Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
Muna godiya Malam Abdullahi, da fata za ci gaba da kasancewa tare da mu. 07025655181. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka ki da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Hello.
Bari mu je ga mai kira na gaba tun da ba ta ji mu. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Na barka da himma.
Barka ka dai, da fatar an tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Da fatar za a riƙa rage sautin akwatin rediyo kafin mu je ga ɗauka. Bari mu yanke wannan mu ɗauki wani. Assalamu alaikum.
Barka da wannan lokaci.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka da an tashi lafiya, gari ya aiki.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Abubakar Lawan, wato SK.
Malam Abubakar Lawan. Barka da shigowa cikin shirin.
Barka dai. Da nasiha kuma ni dai abin da ke ɗauka hankali da wannan littafin. Saboda wancan kullum dama muna ta ƙara ɗiba, muna ƙara kwashewa.
Gaskiya ne.
Ina so a taya ni gayyatar ɗaurin aure saboda mun riga mun kawo fandisha.
Masha Allah.
Yara.
Gaskiya ne.
Kawai abin da ya kamata mu kenan, don Allah da mu dai kamar dai na shahuda yadda aka yi wancan, to wannan ma haka za mu ci.
Da To na gida kenan za a yi.
Sai gida kawai za mu zo mu buge.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To da fatan dai za a gayyace mu ɗaurin auren mu ci shinkafa.
Insha Allah.
To muna godiya.
Sannan da Allah ina so in mika korafi kan masu kira suna ɗan daɗewa ɗin nan, da Allah ɗan dinga takaitawa, wasu suna jin wannan, da Allah da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya sosai, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kin rage sautin akwatin rediyon ki don mu ji me kike faɗa.
Lafiya, aiki.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Na Mama Abba daga Kabusa.
Mama Abba daga Kabusa, da fatar kin saurari shirin.
Mun ji nasihan malama akan tsaye da sallah.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Mun ji kuma littafi. Gaskiya littafi da yana tafiya daidai yanzu.
Masha Allah.
Sai dai ba mu ba kuma ba abin da zai faru a gaba.
Gaskiya ne.
Muna dai muku fatan alheri da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya Mama Abba, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Gaisuwa ga mutanen Kabusa. Da fata za su ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Yawa, kun tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Zainab daga Asokoro.
Zainab daga Asokoro, da fatar kin saurari shirin.
A dai shirin ya wuce mu. Shine na kira wai dama ina so na yi tambaya akan karatun da malam yake yi na ƙarfe 1. Yaushe ne ake yin shi?
Ta ake ma kin ce ƙarfe 1.
Na'am.
Ke ma kin ce ƙarfe 1 kuma kina tambayin yaushe ake yi.
Eh, ina saurare, to wani lokaci sai in ji ana maimaici ranar da ake yin sabon shirin.
Shine ƙarfe 1, ƙarfe 1 ake yin sabon shirin, ba jiya kika saurara ba?
Eh.
Aha, jiya kika saurara, jiya ake yin sabon shirin.
Okay, to mun
Amma ina ga gobe wataƙila za a maimaita shi insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, da fata za ki rage sautin akwatin rediyon ki don mu ji me kike faɗa.
Eh, na matsa kusa da rediyo.
Masha Allah. Da fata kin saurari nasihar, alhamdulillah.
Suna magana da Maman Bashir daga Ajisa.
Maman Bashir, barka da shigowa, da fatar kin saurari shirin.
Yawan shirin Gari ya Waye.
Masha Allah, to me za ki ce?
Ana da mun ji nasiha Malama Zainab. Allah ya saka mata da alheri.
Amin, amin.
Mun yi littafin yare na addini na.
To masha Allah, me za ki ce game da su?
A gaskiya littafin yana jan hankali sosai.
Gaskiya ne.
Domin ko ni kaina gaskiya na yaba biya yarinyar nan.
Masha Allah.
Yana da kyau 'yan mata su yi koyi da wannan halayya irin ta wannan yarinya.
Gaskiya ne.
Domin kyau ya mace ta kasance tana da kamun kai.
Gaskiya ne.
Ba kowane namiji za ta saki jiki tana hira da shi kamar wani muharraminta ba.
Gaskiya ne.
Da fatan za mu yi amfani da abin da muka saurara.
To muna godiya sosai, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar umma kan mita 105.9. Kuma duka duka a nan za mu jalin zamin shirin, Sai gobe, sai ranar Litinin insha Allahu za ku je mu da ci gaban ci wannan karatun littafi da kuma wani nasihan da za mu sake zakulo muku. A madadin wanda ya tace mana sauti, Abdulsamad Nasir Suleiman, Zainab Yawale Sharif ta karanta mana littafin da kuma Malama Zainab da ta mana takaitacciyar nasiha. Abdulwahab Hudu ya kula mana da na'ura, ni Nasir Suleiman Sale na shirya kuma na gabata nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yin wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa,